Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a tashar mu na Dimokuraɗiyya TV, inda muka haɗa muku rahoto na musamman dangane da tashin biredi, inda biredi ya yi tashin goron zabi. Hakan ne yasa Dimokuraɗiyya TV ta yi tattaki zuwa Tudun Wada Shettima Road, wato gidan biredin Zamzam Bread, domin jin menene ya jawo yanayin tashin farashin burodi akan yadda yake da.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
To, masu kallo so san sunanka.
Sunana Musa Ibrahim Zamzam.
To, muna so ne kama masu kallo bayani dangane da me kawo tashin farashin biredi akan yadda yake da.
To, alhamdulillah, wato hauhawan farashin biredi da ke faruwa ba sabon abu ba ne da ya faru a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci. Abu ne wanda a cikin watannin baya ya kuɗin biredi yana ta ɗagawa, kuma wannan yana da nasaba ne ga irin hauhawan kayan masarufi wanda gaba ɗaya a duniya yanzu ana fama da wannan yanayi da muke ciki, wanda kuma mu ma ya shafi mu masu yin sana'ar biredi. Kusan duka abin da muke amfani da shi wurin sarrafa biredi, kusan ko da yaushe in ka je kasuwa ka siye shi yau, wani sati in ka koma za ka siye shi za ka samu ya ƙara kuɗi. Daga fulawa zuwa shuga, bota, hatta leda da za ka samu muke sa biredi a ciki bayan an gama shi, ita ma an ƙara mata kuɗi. Gami da ƙari gas da kowa ya sani, diesel da muke amfani da shi, musamman mu masu sana'ar biredi. Kusan diesel shine muke amfani da shi wurin as a source of energy namu. So shi ma ya ƙara kuɗi kusan inda da can baya ana sayar da lita 350, yanzu lokaci ɗaya yanzu kamar a yau ana samun litan gas kusan naira 800 da ɗauri. So wayannan abubuwa su suka bi suka ƙara sa wato kuɗin biredi ya ƙaru. Ɗan tsakankanin nan mun jima muna irin 'yan dabaru wanda zai hana mu mu ƙara kuɗin. Mutane sukan yi complain an rage wa biredin nauyi ko an canja gwangwani da sauransu. Ba da gangan ne muke yi ba. 'Yan dabaru ne irin namu na masu biredi wanda wani lokaci saboda dubi da yanayi da ake ciki da tausayin al'umma yakan sa mu ga da ƙara kuɗi lokaci ɗaya, bari a ɗan yi wasu 'yan dabaru wanda za a iya yin sana'an ana fita ba tare da an ƙara kuɗi ba, mutane su ta kuka. Because duk lokacin da aka yi ƙarin kuɗin biredin, kukan yana ƙarewa ne akan mu masu yin biredi. Mutane basa ba mu uzurin su gani kayan nan da muke yin biredin nan siyansa muke yi. Fulawa in ka siye ta, in sha Allahu bayan sati 2 sai ta ƙara kuɗi. Wannan ƙarin da muka yi na baya bayan nan, a can watan May, 14 ga watan May ina ga muka fitar da sanarwan wato sabon farashi na biredi da muka canja. Lokacin fulawa mafi ƙanƙanci tana lokacin 22,500. Yau ƙaramar fulawan nan ana sayar da ita 26,200. To kuma tun wancan lokacin ba mu yi ƙari ba. Haka shuga ita ma ta ƙara, ga diesel a wancan lokacin yana 350, yana 800 da kusan ashirin. So duk da wannan ɗan tsakankanin an ta samun ƙari hawa hawa, amma dai ba mu yi ƙari ba sai da muka jira zuwa wannan lokacin. Duk 'yan dabarun da ya kamata an yi an riga an ƙure. Ba mu da wani abu da ya rage mana sai dai muyi ƙarin, domin da yawa daga cikin abokanan sana'ar mu sun rufe, ba ma sa iya yin biredin. In kika zagaya za ki ga kusan duk wani mai biredi kika sani a garin nan yana yin biredi kamar buhu 10, buhu 20, za ki samu a yau baya iya yin biredin saboda ko yayi bai fita. So amma duk mai biredi da ke yi daga buhu 30 zuwa sama su ma ana cikin jarabawa, da ƙyar ake samu in an yi fulawan nan kuɗin fulawan da sauran abubuwa su fita. To haka dai ake ta samu ake ta gungurawa. So daga ƙarshe dai babu wani abu da ya rage mana shine ƙarin kuɗin biredin nan da muka yi na ƙarshe, wanda aka dawo bayan sallah babban nan, daga hutun bayan babban sallah muka fitar da sabon sanarwa na cewa an yi ƙarin kuɗin biredi. So alal haƙiƙa wannan shine abubuwan da ya sa aka kai ga wannan ƙarin. Da muka tuntuɓi su ma masu yin fulawan nan, kusan duk fulawa da ake a ƙasan nan shigo da alkama ake yi. Alkaman nan kuma mu ba ma nomanta a Najeriya. Alkaman da muke nomewa ba ta iya ma kai da ko da kaso 5 cikin kaso 100 na Fulawan da ake yi a ƙasan nan. So dole sai an shigo da fulawan nan. Kamfanonin fulawan nan suna complain da cewa alkaman nan tana shigowa da yanayin tashin dala, kuma kowa ya san kullum dala ƙara tashi take yi. So duk da dai wannan ni ba zan so in yi magana ba don ba wannan ba hurumi na ba ne, amma dai in mun tambaya kusan abin da suke gaya mana kenan. Farashin fulawa na tashi, sannan inda ake farashin alkama na tashi yana tafiya da farashin dala, domin dalan nan siyan ta suke a black market, ba gwamnati ke ba su ba. Sannan kuma ita kanta alkama a duniya samun ta yayi wahala saboda rikicin da ke faruwa a can yankin tsakanin Russia da Ukraine, wanda Ukraine da Russia suna ɗaya daga cikin ƙasashe biyar a duniya da suke supplying ɗin alkama a duk duniya gaba ɗaya. Wannan shine.
To shin wani irin ƙoƙari kuke yi domin ganin kun sauƙaƙa ma al'umma wajen ganin su ma sun samu suna siyan biredin?
So kamar bayanin da na miki a baya, nake ce miki duk sanda aka yi ƙarin fulawa, kamar daga watan May da ya wuce lokacin da muka yi ƙari, fulawa ƙarama ana sai da ita naira 24,000 ɗari, 22,500. Wanda tun daga wannan lokacin a satin da muka yi ƙari, ina ga ba a wuce da sati ɗaya ba suka ƙara mata 500 ta kai 23,000. Bayan sati 2 aka zo aka ƙara ƙara mata 200, 300, haka suke wannan ƙarin har ta zo yau ana sai da ita 26,200. Amma duk a wannan ɗan tsakankanin ba mu yi ƙari ba. Saboda me? Muna duba irin yanayi da hali da ake ciki a ƙasan gaba ɗaya da kuma fama da talakawa suke yi, ya ga bai kamata mu ma mu dinga ƙari a duk sanda aka yi wannan ƙarin ba. Shi yasa muke ta 'yan dabaru kamar yadda na gaya miki, wasu sukan ɗan rage nauyin biredi saboda a samu a fita. Dan wannan ƙarin da ake kai mai yin biredi za ka yi wannan 'yan dabarun ka samu ka yi biredin da zai covering ɗin ƙarin kuɗin fulawa da ka samu.
Ta yadda al'umma ba za su gane halin da ake ciki ba.
Yauwa, so duk da haka za a siyar musu a wannan farashin. To amma in kullum ana ƙarin kuɗin fulawa, kai kuma kullum kana rage nauyi, wata rana za a ɗauki biredin a ji kamar leda ne kawai a ciki. To ya zama dole in aka kai wannan yanayin kai ma sai ka dawo ka yi ƙarin sannan kuma ka iya yin ma biredin gaba ɗaya.
Shin yanzu nawa kuke sayar da biredin, ya farashin biredin yake?
Eh, biredi, duk biredin da ake can baya ake sayar da shi daga 200 zuwa ƙasa, an ƙara mai naira 20. In misali biredin da ake sayar da shi naira 100 ne, yanzu in kin je kasuwa za ki same shi a 120. In 150 ne za ki same shi a 170. In 180 ne za ki same shi ya kulle 200. In kuma 200 ne za ki samu ya kai 220. Wannan shine ƙarin da muka yi. Biredin da ke tsakanin 200 zuwa 300 shi ma haka aka yi wannan ƙarin naira 30. Sannan duk biredin da kuma ya haura 300 zuwa sama, duk in kika je siyan shi za ki samu an mai ƙarin naira 50. Idan 300 ne za ki same shi yanzu ya kai 350. Idan 350 ne ya kai 400 zuwa haka har zuwa 500, 600, duk za ki samu ƙarin naira 50.
To ya gaskiyar lamari yake dangane da cewa da aka yi masu biredi za su tafi yajin aiki saboda tashin da biredi ya yi?
Wato maganan janyewa daga aiki, a koda yaushe nakan cewa ba yajin aiki ba ne, janyewa ne daga aiki, because mu ba gwamnati ba ne, ƙungiya ce. Kuma wannan sanarwa ne da ya fito daga uwar ƙungiya na cewa zuwa jiya tana so duka jihohi mu janye daga aiki, mu dakatar da aiki har na zuwa wani lokaci. Da yawa ba su san ainihin abin da ke faruwa ba. Ni kasancewa na mataimaki na musamman ga shi national president gaba ɗaya, na san inda aka kai ruwa rana, abin da ya faru. Ba wai dalilin da ya sa aka tafi wannan ajiye aikin nan saboda hauhawan ko tsadan kayan biredi ba ne, ba shi ba ne kaɗai. Akwai wani dalili wanda da yawa jama'a ba su sani ba. Na farko, shi ita uwar ƙungiya ta daɗe tana bin gwamnati akan wani kuɗi da ita gwamnati take sawa masu yin kamfanin fulawan nan, wanda tun 2012 aka fito da shi, ana kiran shi Cassava Bread Fund. Tun lokacin shugaba Jonathan, duk wata alkama da ta shigo ƙasan nan ana sa mata haraji na kaso 15% na kuɗin alkaman da aka shigo, saboda a inganta noman rogo. A lokacin ana so mu dinga amfani da rogo a cikin fulawa. Wannan kuɗin gwamnati ta yi shi ne cewa za a dinga tara shi ana taimakawa masu biredi da masu noman rogo da masu sarrafa shi rogon inda za a sa shi a cikin alkama. Daga lokacin nan zuwa shekaran da ta wuce da muka yi bincike, an tara kuɗi billions of naira, wanda Tun daga 2012 ɗin nan, in banda a 2014 da gwamnati ta yi amfani da Bank of Industry aka ɗauki kaɗan daga cikin kuɗin, ina ga naira biliyan 1 da wani abu, aka ba ita Bank of Industry, inda aka tallafa wa masu biredi a kusan duka jihohin nan na Najeriya. Ina ga an ɗauki mutum huɗu zuwa biyar. So ya kamata wannan tsari ya ci gaba, kusan every quarter za su dinga duba zone ana taimakawa, da duk shekara ana taimakon masu biredi guda 5,000. Wannan shirin tun daga wannan lokacin ba a ƙare ba, kuma kuɗin nan an ci gaba da ansan shi har zuwa yau. Sannan kuɗin nan da ake sawa masu yin fulawan nan, mun zauna da su, sun ce in dai za a cire wannan kuɗin 15% ɗin nan da ake ansa, in za a cire shi, suna tabbatar mana da kuɗin fulawa zai sauko. So amma mun kai kukan nan wurin gwamnati ba sau ɗaya ba sau biyu, an yi barazanar tafiya yajin aikin, aka samu shi sakataren gwamnatin tarayya ya shigo ya hana mu tafiya. Akwai lokacin da majalisa ma through ita speaker shi ma ya shigo ya hana mu tafiya. To amma duk alƙawuran da ake yi an ba an kasa cikawa. Membobinmu da yawa da yawa, in kika zagaya ƙasar nan, da yawa ba sa iya yin biredin yanzu saboda yanayin da muke ciki. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa fulawa take ƙara tsada. Sannan kuma su masu shigo da alkaman nan, gwamnati ba ta ba su dala, because da dala suke siyan alkaman nan, sai dai su je su siya a black market. Idan yau dala tana 600, haka za su je su siye ta a 600 su siya alkama. To su kuma babu ruwansu, inda suka siya alkaman nan suna shigo da ita, haka za su yi mana da fulawa a nan. Suna sarrafa ta suka yi fulawa, za su buga su siyar mana, su ba sa faɗuwa. Mu ne masu biredi muke wannan wahala. To kin ji, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa in gwamnati ta neme mu ta zauna, za mu iya samun maslaha, a dinga shigo mana da alkaman nan, ko kuma mu kanmu a ba mu damar shigo da wannan fulawan, because in za mu yi importing ɗinta daga neighboring countries ɗin nan, za mu same ta da sauƙi akan inda su suke yi mana a nan. To ba za gwamnati ba za ta bari mu shigo da fulawan nan ba, sannan muna siyan ta da tsada a nan saboda wasu dalilai da mu ma ya fi ƙarfin mu a nan.
Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a tashar mu na Dimokuraɗiyya TV, inda muka haɗa muku rahoto na musamman dangane da tashin biredi, inda biredi ya yi tashin goron zabi. Hakan ne yasa Dimokuraɗiyya TV ta yi tattaki zuwa Tudun Wada Shatima Road, wato gidan biredin Zamzam Bread, domin jin menene ya jawo yanayin tashin farashin burodi akan yadda yake da. Inda muka tattauna da ciyaman na gidan biredin Zamzam Bread, yayin da ya mana bayani dangane da menene ya jawo tashin farashin burodi. Masu kallo su san sunanka.
Sunana Jamil Tayar.
To Malam Jamil, wani irin ƙalubale kuke fuskanta dangane da yanayin tashin farashin burodi?
So tashin biredi dai, mu ma dai mun tsince shi ne bisa ga yanayi na yanayin yadda duniya abubuwa suka kasance da yanayin tsadar kaya. So ya kamata mutane su fahimta, ba wai daga mu ba ne ko kuma ma da kamfani ne. Don wani zubin in mun je mun an fitar da kaya, mun je mun kai shi shago mun ba da shi, mutane sai su riƙa ganin kamar daga laifinmu ne. Wa'in suka ji suna faɗan maganganu marasa daɗi da wa'insu abubuwa wanda ya kamata su duba. Abubuwa da yawa sun tattashi, ba wai biredi ba ne kaɗai. Ya kamata su fahimta, su mana kyakkyawan fahimta.
To masu kallon mu, kun dai ji me ya kawo tashin farashin biredi tare da Musa Zamzam, inda ya mana bayani da dangane da abin da ya kawo biredi ya ƙara kuɗi akan yadda yake da. Da haka kuma muke cewa masu kallon mu, to masu kallon mu, rahoto na musamman kenan da ya zo muku daga tashar mu na Demokuraɗiyya TV. A madadin kafitanin abokan aiki na da suka tallafa a cikin wannan rahoto har ya zo gare ku, sai ni Fatima Shehu Kacan da na gabatar muku da wannan rahoton nake cewa mu huta lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.